Ma'ana ba kamar yadda waɗansu suke faɗa ba ko ake gaya musu ba, idan an je lahira shehu wani zai yi ceto, duk ɗan ɗariƙarsa sai ya cece shi. To ba haka ba ne, wannan ƙarya ne. Babu irin wannan ceton ma kwata-kwata a musulunci. A ce wai a haɗa wani deal da wani a duniya, a ce mu tafi, in mun je lahira zan hayar da kai, babu wannan ceton kwata-kwata a musulunci, ƙarya ne. A duniya Allah ya gaya mana akwai wanda za su yi ceto a lahira, amma su kansu ba su san su suwaye ba. Mala'iku za su yi ceto, amma ba duka mala'iku ake nufin za su yi ceto ba. Allah zai zaɓi cikin mala'iku ya ba wasu ceto. Annabawa za su yi ceto, manzanni za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. An gane ko? To amma duk wanda zai yi ceton, ba wanda ya san wa zai ceta. Yadda baka san za ka yi ceton ba, haka baka san wanda za ka ceta ba. Sai ka je lahiran ne za a nuna ka a ce wane zai kai ceto, kuma in za ka tafi sai a ce da wane da wane kuma za ka ceto. Kuma ba dole ba ne ya zama akwai sanayya tsakaninka da su, ba dole ba ne, ba ma dole ba ne ya zama kun yi zamani. Za a ɗauko kila wani daga cikin al'ummar Annabi Nuhu a ce ɗan wannan al'ummar ya cece shi, wani daga al'ummar Annabi Ibrahim a ce ceci ɗan al'ummar Annabi Musa. Wannan shine la yashfa'una illa liman irtada. Ba a ceto sai wanda Allah ya yarda a ceta. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, kuma shi mai ceton bai isa ya ceton ba sai Allah ya masa izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da da yawan mala'ikun da suke sama, Allah ya ce ceton su ba zai amfani ba sai na yi izini ga wanda na so kuma ga wanda na yadda. Shine sharaɗin, sai an yi izini ga mai ceto kuma sai an yadda da wanda za a ceta. To inda rigimar take, shi shehun naka an masa izini ne? Waye masa? Da wace ayar? Da wani hadisin? Sai fa an je lahira za a yi. Amma duk mutane sun naɗa kansu ko an naɗa su a duniya, ai shehu wani zai yi ceto, ai shehu wani zai ɗebi mutane a riga, ai shehu wani zai yi kaza, zai yi kaza. Magana ta tarin ƙarya, ta tarin molanka. Waye gaya maka za a je lahira da riga? Manzala sun san cayi za a tashi mutane tsirara haihuwar uwarsu, hatta kaciya sai ta koma loɓa. Yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurlan buhuman. Manzala ce za a tashi mutane ne a ranar lahira hufatan ba takalmi, uratan ba tufafi, tsirara, buhuman kaciyarsu duk ta ba su da komai a hannunsu, gurulan duk kaciyarsu ta koma loɓa. Sai manzo Allah ya karanto aya, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara halitta, Allah ya ce haka za mu dawo da ita. To sai ka duba ka gani wani shehi ne ya zo da riga. To yadda bai zo da riga ba, haka zai koma ba riga. Wani shehi ya zo da kuɗi? Babu. Wani shehu ya zo da carbi? Babu. Yadda ka zo duniya haka zaka koma. Kuma ba wai shehun ne ba, har annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda za a fara sawa riga shine Annabi Ibrahim, shine farkon wanda za a fara sawa riga. To sannan sai manzo Allah ya biyo baya, sannan sai wanda Allah ya so ya suturta. Amma duk tsirara za a tashi. Amma kai har ka san rigar mai aljihu kaza ce kuma tana ɗaukan mutane. To kaga wannan rigar ma kwata-kwata babu irin ta a duniya. A duniya ma ba a yi ta ba, rigar da za ta ɗau mutum babu ita. Rigar tana da aljihu 70,000, kowane aljihu za a sa mutum 70,000. Kai, da haka ya kamata mutane su rinka yi wa kansu adalci. Kuma yanzu in ka ce wannan magana ƙarya ne, wai kai ne mai laifi, ba fa wanda ya ƙaryan ne mai laifi ba. To kai ka san mutane gaba ɗaya hankalinsu ya juya, ba ƙwaya suka sha ba, amma an shayar da su. Mashayan ƙwaya suna da wani abu da suke cewa bushi. Mashayan wiwi bushi aka yi musu. Sun ce bushi ya fi bugarwa sama da shan wiwi. Shine ka zauna kusa da mashayin wiwi, kai ba sha kake ba, yana hura maka hayakin, to buguwar da za ka yi tafi tasa. To duk mutane an musu bushi, sun bugu ba su sani ba. Domin wannan ko dan wiwi ba zai wannan ƙaryar ba, ya ce maka wani zai sa riga mai aljihu 70,000, zai ɗauki duk aljihu ɗaya mutum 70,000. Kaga ba a yi tirelar da ta kai wannan ba, ba wata tirela da ta kai wannan lodi. Mana in ka ce shehu ya fi tirela, kuma a ce ka zagi shehu. Eh, ya fi tirela ɗaukan kaya, ku kuka faɗa, ku kuka ce zai ɗauki mutum 70,000 70,000 a aljihu. Haka ya ƴan uwa, ku tsaya ku yi aiki, mu tsaya mu yi aiki, mu tsaya mu yi imani. Ba wanda ya kai manzon Allah alfarma a duniya, amma manzon Allah bai raba wa mutane falala ya ce kar ku yi aiki ba. Abin da ya gaya wanda ya fi so a duniya, yarsa da ya haifa Fatima, da kawunnansa da innoninsa, ya ce ku tsaya ku yi aiki, kar mu je lahira mutane suna kawo ayyukansu ana aunawa suna tafiya aljanna, ku ku ce Dangin annabi ne, wallahi Allah ba zai saurare ku ba. Allah ba zai saurare ku ba. Bal ma sai dai ya muku azabar da ta fita kowa zafi, saboda ya karrama ku, kun wulaƙanta kanku. Allah ya sa ka zama ɗan annabi ko ka zama ɗan shehi, karrama ka yayi, kamata yayi kai masa biyayya ninkin ba ninkin ta mutane.